ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Litinin 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya, daga masallacin Uthman ibn Affan wanda ke Banex ko unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja, masallacin Banex Plaza. Yau insha Allah za mu darasi na 13. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina tambaya akan kuɗin da na ci na masallaci da aka tara akan wani aiki, me mafita? Ina maka fatan alkhairi. Mafita ta farko, ina taya ka murna da Allah ya nufe ka da tuba, ka gode masa. To bayan ka tuba kuma sai ka dawo musu da kuɗinsu, domin idan ka taɓa haƙƙin wani, to tubanka tsakaninka da Allah kaɗai baya wankewa, sai ka yi abin da ake kira da raddul mazalim, sai ka je ka biya shi haƙƙinsa. In ba ka da su yanzu, to sai ka rinƙa biya a hankali, ko kuma ka rubuta cikin littafinka na wasiya cewa ana bin ka bashi a masallaci kaza, kuɗin adadinsu kaza, ko ka mutu magadanka sai su biya. To sannan kuma ba dole ba ne sai ka zo ka fallasa kanka ka ce wannan kuɗin ni na ɗauka a masallaci, ba a buƙatar haka. Musulunci gyara yake so. Da haka ba a buƙatar sai ka zo ka fallasa kanka, ka san yadda za ka yi, ko ta hanyar in ka ɗauko kuɗin kai ma ka kawo ka ce gashi sadaka, shikenan. Ba ka buƙatar sai ka tona wa kanka asiri ko sai ka fallasa kanka, domin hakan zai iya jawo wata ɓarna a madadin kuma gyara. Allah ya samu dace. Da takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, idan mutum yayi wa matarsa saki na uku akan cewa ya ji haushi saboda ta ce kai ma uwarka ta lalata rayuwarka kamar yadda ka ce kada in lalata rayuwar 'ya'yanka, amma ba dan yana so ba ya sake ta, to yaya kenan? Ta saku. Ai ko kana so ko baka so, in kai saki saki yayi. Shi saki bai san wasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu guda uku da wasan su da gasken su duk ɗaya ne. Ko da wasa kace kayi su sun yiwu. Shine at-talaq wan nikahu wal itqu. Saki ba a yin sa da wasa, ko da wasa kai saki saki yayi. Aure ma ba a yin sa da wasa, ko da wasa kace na aura wa wani ƴata, aure ya kullu. Kawai yanzu abin da ya rage ya bata sadaki. Ba a wasa da aure. To sannan ko da wasa kace na ƴanta bawa na, to ya ƴantu. Ba a ƴanci da wasa. Ma'ana ko wasa kai nufin yi, to a shari'ar musulunci wannan abin ya auku. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Yace malam, idan miji ya saki matarsa tana da ciki, shin malam ta saku ko kuma bata saku ba? Ta saku. Ta saku. Yana daga cikin wani abun kunya da aka yi a wannan shekara ko shekarar da ta wuce ne na ilimi daga garinmu Kano. Wani shirgegen mutum da sunan malinta ya fito ya ce wai ba a sakin mai ciki, wai wanda ya saki mai ciki wai ƙarya ne bata saku ba. Wannan karatu ne a musulunci na 'yan firamare. A ayar suratul talaqi qarara Allah ya faɗa, ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid, matan da suka ɗebe tsammani daga jinin haila, ma'ana ba sa yi. To mata iri biyu ne ba sa haila, ko wacce ta yi ta gama, yanzu ta gama hailarta saboda girman shekaru ta tsufa, dan mace in ta tsufa tana daina haila. Sai kuma wacce ita kuma yarinta ce ta sa ba ta yi, ba ta fara ba. Kaga kenan wannan yana nuna maka musulunci ya yadda a aurar da yarinya ko bata balaga ba.
To in an aurar da ita tun tana yarinya, bata balaga ba, ko jinin haila bata fara ba, sai mijin ya sake ta, ya za ta yi idda? To shine sai Allah ya ce fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddarsu da watanni za su yi, a irga wata ba jini ba, tunda yanzu ba jinin. Tsohuwar da aka sake ta bayan ta daina jinin al'ada, wata 3 za ta yi cif, shine ta gama idda. Kuma watan mai kwana 30 30 za ta irga, kenan kwana 90. To haka yarinyar karama da aka sake ta bata fara ma jinin al'ada ba, to ita ma iddarta shine wata 3 za ta yi, kwana 90 cif cif. To sai Allah ya ce wallahi lam yahinna, sai ce wa ulatul ahmali, su kuma masu ciki, an yada'ana hamlahunna, idda su shine su haifa cikin su. Ko ciki wata ɗaya mace take da shi sai miji ya sake ta, to ba za ta gama idda ba sai ta yi me? Sai ta haihu. Shine malaman fiqh suke cewa abadul ajalaini, ita iddata ta fi kowace tsawo, domin yanzu iddarta ta koma sai ta yi wata 9 har sai ta haifa cikinta. Da kuma za ta yi ɓarin cikin, ta gama iddarta. Ma'ana dai dole sai cikin ya fita ko ta hanyar haihuwa ko ta hanyar ɓari, sannan iddarta ta ƙare. To abin da ya kamata ka lura, ita wannan ayar a cikin wace sura ta zo? Sunan sura suratul dalaki. Topic ɗin sura shine maganar saki. Sai kuma aka ce mai ciki iddata ta haifa ciki, ana nufin an yi me? In an sake ta ko kuma mijinta ya mutu tana ta kaba. Dan me zaka ce mace mai ciki ba a sakarta, bayan ga Allah ya faɗa ƙarar ga ma yadda za ta yi idda? Amma da sunan shehuntaka kuma ya faɗi wannan. Kuma ga masha Allah tabarakallah, ga rawani ƙato, ga alkyabba. Allah ya sa mu dace. Da haka ana sakin mai ciki, kuma an sake ta iddarta shine har ta haihu. Takarda ta ƙarshe yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya amshi ayyukan malam. Amin, Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya. Yace malam, ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, hukuncin masu jam'i ana sallar tarawihi ya halasta? Ma'ana su kila ba su samu isha ba ko? Da haka yanzu su sun ja gefe suna isharsu, masallaci kuma an riga an fara tarawihi. Sun aikata makaruhi amma ba su sallar su tayi. Mun amsa wannan tambayar ko? Maimaita jam'i a masallaci ratibi. In an ce masallaci ratibi, masallacin da ake salloli biyar a ciki, ba irin masallatan kasuwa ba wanda wata sallar ayi wata ba za a yi ba, ba wannan ake nufi ba. Masallaci ratibi shine wanda ake sallah biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Sannan kuma yake da dawwamamman liman, ko da ba liman ɗaya bane, akwai limamai da suke jagoranta mutane. To wannan shi ake kira masallaci ratibi. Makaruhi ne in an yi jam'i wasu su zo su sake maimaita jam'i a masallaci na ita wannan sallah. Da haka abin da ya kamata shine in ka rasa sallah ta jam'in farko a masallaci, to ka je gidanka ku yi da iyalinka. Ko da sun yi sallar, sai ka sake kiransu su maimaita, su tasu nafila, kai taka farilla, sun yi maka sadaka. To amma idan goro ne bai da iyali, to wannan sai a yi masa haƙuri, sai ya yi, amma ya aikata karhanci. Tambayarsa ta biyu ce, shin mai haila tana ɗaukan alƙur'ani? Eh, tana ɗauka, amma in ya zama dole. Ba haka kawai ba, sai ya zama dole. Kamar malama ce za ta karantar kuma bata haddace ba, sai ta duba sai ta ɗauka. Kamar ita ma ɗaliba ce za a karantar da ita, to nan ma sai ta ɗauka, larura ce. Kamar kuma tana da rashin lafiya ƙila irin na shaiɗanu, aljanu, sai ta ji alamar ciwon zai tashi. Yana daga cikin abin da yake kore ciwon, idan an fara jin sainin ɗinsa a yi karatun Ƙur'ani, to sai ta ɗauka nan ma ta karanta, larura ce. Amma in ba haka ba, haka kawai ba a so mai haila ta ɗauki Alƙur'ani. Amma fa in ta ɗauka ba haramci ta aikata ba. Imamu Malik ya ce karahatu tanzihin ce, ba a so ba, amma dan ta yi kuma ba haramci ta aikata ba. Tambayarsa ta gaba ya ce hukuncin mamu masu buɗe Alƙur'ani a sallah ya halasta sallar tarawihi? Ya halatta a sallar dare mamu ko liman su buɗe Ƙur'ani su bi, ba laifi ba ne, sahabbai suna yin haka. Nana Aisha tana da wani bawanta wanda ita Aisha ta haddace Ƙur'ani, shi kuma bawan bai haddace Ƙur'ani ba.
Idan an zo sallar tarawihi takan sa shi yayi mata limanci. To shi da bai haddace ba sai yakan ɗauki waɗansu takaddu ko waɗansu abubuwan da aka rubuta Alƙur'ani a jiki yana bi. Da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna halaccin a iya yin haka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. A darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 221, wanda kuma muka yi alƙawarin za mu sake maimaita ta. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, sai in sun yi imani. Duk bayani ya gabata akan haka. Shin me ake nufi da mushrikai? Mushrikan Ahlul kitabi ko mushrikan maguzawa? Ana nufin mushrikan maguzawa banda mushrikan Ahlul kitabi, saboda ayar al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. Da kuma ayyuka na sahabbai wanda suka nuna kenan ayar banda Ahlul kitabi. Talha ibn Ubaidullah ya auri Bayahudiya a zamanin Sayyidina Umar. Huzaifa ibn al-Yaman ya auri Kirista Banasariya a zamanin Umar Ibn al-Khattab. Kuma Sayyidina Umar ya musu magana suka ce kana nufin haram ne? Yace a'a, amma girman ku nake kallo, ku bai dace da ku ba, domin ku al'umma tana kwaikwayon ku. Idan kuka auri Kiristoci ko Yahudawa, duk musulmi ƙanana wanda ba su kai ku matsayi ba sai suke koyi da ku, duk su ma suka tafi su auro Kiristoci ko Yahudawa. To yanzu ƴaƴan musulman kuma wa zai aure su? Sai suka ce to shikenan ya amirul mu'minin, mun fahimta. Ubangiji ya ce wala amatun mu'mina, ku sani baiwa mu'mina khairun min mushrika, tafi alkhairi ta fuskar ku aure ta sama da mushrika wacce ba mai imani ba. Walau a'jabatkum, koda ita mushrikar tana burge ku, burgewa ta fuskar kyawun halitta, burgewa ta fuskar wani matsayi na rayuwa, ko ma ta wace fuska in tana burge ku, to ku sani mumina kuma ta fita a wajen Allah. Wannan gaba ta wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Suddi, Imam Suddi ya ce nazalat fi Abdullah ibn Rawaha. Ita wannan ayar wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum ta sauka ne game da Abdullahi dan Rawaha. Kanat lahu amatun sauda'u, yana da wata baiwa baka. Faghadiba alaiha, wata rana sai ta bata masa rai sai ya fusata, falaqamaha, sai ya mare ta. Summa fazi'a, daga baya kuma sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya gane abin da ya bai dace ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mari, ko ɗanka zaka da ka banda mari, ko bawa ne banda mari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qatala ahadukum falyajtanibil wajha, idan ɗayan ku zai yi fada da abokinsa to ya nisanci fuska, banda duka a fuska. To daka da ya gane cewa abin da ya kuskure yayi, ya mare ta, fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akhbara, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari. Fa qala lahu, sai annabi ya ce da shi ma hiya, to wace ce ita, musulma ce ko kuma ba musulma bace? Qala, sai shi Abdullahi dan Rawaha ya ce tasumu wa tusalli wa tuhsinu alwudu'a wa tashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ai tana azumi, ai tana sallah, kuma gashi ta iya alwala, Kuma tana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne, ma'ana mumina ce kenan. Faqala, sai manzo Allah ya ce, ya Abdullahi, ya kai Abdullahi dan Rawaha, hadhihi mu'mina, to ai kenan mai imani ce. Faqala, sai ce, wallazi ba'athaka bil haqqi la u'tiqannaha wa la atazawwajannaha. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, zan yanta ta kuma zan aure ta. Fa fa'ala, kuma sai je hakan. Shi Balarabe ne, dan dangi, dan asali, amma kuma ya auri baiwa, kuma baiwan ma baka. To kaga dole zai gamu da ƙalubale na ƴan uwa da dangi, za a yi ta masa surutu. Shine fa ta'ana alaihi nasun minal muslimin, sai mutane suka rinƙa masa cari, ana ta zindansa, ya je ya auri baiwa kuma baiwan ma baka. Wa qalu, suke cewa nakaha ama, ya auri baiwa. Wa kanu yuriduna an yankihu ila al-mushrikina. To su Larabawa a wannan lokacin, da su bawa bawa musulmi yarsu, sun gwammace su bawa kafiri ɗa yarsu, saboda wariyar launin fata. Wa yunkihuhum, kuma su ma suna aura daga wajensu, suna aura musu, ragabatan fi ahsabihim, saboda kwaɗayin dangantaka ta jini da kuma asali. To shine fa anzalallah, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya yana kwankwasar zukatan mu'minai: wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, da kuma wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Sadaka Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa a jiya, yana nuna mana qualities ɗin da ya kamata mutum ya duba ne idan zai yi aure. Aure yana da matuƙar muhimmanci. Da haka malamai suka ce tushen ginuwar al'umma shine a samu kyautatuwar auratayya, a samu ‘ya'ya nagari yana da alaƙa da iyaye nagari, domin albaladu wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Gona ta gari ita take ba da kyakkyawan amfani. To shi kwa ɗa, inda ake shuka shi shine jikin mahaifiyarsa, ita ce gonar. To matuƙar bata kyautatu ba, kar kai tsammanin za ta ba da kyakkyawan amfani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Duk inda ka kai ka dawo a duniya, mutane abu ɗayan huɗu ke sa su yi aure. Duk mutumin da kaga yayi aure, ɗayan hudun nan ya kalla, ko ɗaya kaɗai, ko biyu, ko uku, ko kila ya dace ya samu duka hudun. Manzo Allah ya ce na farko li jamaliha, kyawun mace. Da yawan maza sukan so su auri kyakkyawan mace. Kuma idan aka ce kyawu, kyawu amrun ne nisbi. Idan aka ce kyau, abu ne wanda ya danganta. Kyau a wajena ba dole ya zama shine kyau a wajenka ba, kyau a wajenka ba dole ne ya zama kyau a wajena ba. To amma dai kowa da irin qualities ɗin da yake kallo a matsayin su ne kyau. Wani a wajensa tsawo shine kyan mace, wani a wajensa farar fata ita ce kyau a wajensa, wani a wajensa yawan gashi shine kyau, wani a wajensa dogon hanci shine kyau. Kowa da irin abin da yake ɗauka shine kyau. Da haka manzo Allah ya ce ana auren mace dan kyau. Na biyu sai ya ce wali maliha, kuma ana auren mace dan kuɗi. Wani yana so ya auri hajiya, ya zama mijin hajiya, ya ci bilis. To wannan tun talatal ana wannan tun zamanin Annabi, ba sai yanzu ba. Auren jari ko? Yawa. To sannan sai manzo Allah ya ce wali hasabiha, kuma ana yin aure dan matsayin rayuwa. Ta da kamar man shata ya ce jikan mujaddadi ta wajen matarsa. Ma'ana yana so ya haɗa jini da waɗansu manyan mutane, da aka sai je ya auri ƴarsu, ko ba komai shi ma ya samu shiga. Abu na huɗu sai manzo Allah ya ce wali diniha, kuma ana aure saboda addini. To a ƙarshe sai manzo Allah ya ce faghfar bi zati dini taribat yada. Lalle in za ka yi aure, zaɓi ma'abociyar addini, ka zauna lafiya. Da aka ce a zaɓi ma'abociyar addini, ba fa ana nufin ma'abociyar addini ba ta da kyau ba. A'a, a cikin dukkan waɗannan qualities ɗin, addinin duk ya ɗari sauran, dan duk sauran suna fading, suna ƙarewa. Yanzu macen da yau ka aure ta kana ganin tsaleliya ce, kyakkyawa ce, ba ta shekara 10 za ka ga dukkan ya tafi. To sannan macen da ka aure ta don cewa ‘yar wane ce, matsayin duniya yana canjawa. In ka aure ta lokacin babanta yana shugaban ƙasa, idan ya sauka kuma fa, kaga ta zama ‘yar tsohon shugaban ƙasa, ba ‘yar shugaban ƙasa ba. In ka aure ta saboda babanta yana da kuɗi, in ya talauce fa, kuma ana talaucewa. To amma addini shine wanda in dai mai shi yana riƙe da shi, to gaba yake yana ƙara kyau, ba baya ba. Yana gaba yana ƙara kyau, yana gaba yana ƙara kyautatuwa.
To sannan ƴaƴa in suka zo suka samu uwa mai tarbiyya, mai addini, to sai ka ga aurenka ya zama riba. Ka auri mutuniyar kirki, ita kuma ta ƙara haifa maka wasu mutanen kirki. Jarinka na alheri da aikin alkhairi sai ka ga ya ƙara faɗaɗuwa. Sannan ita mace mai addini kullum tana ba wa mijinta kwanciyar hankali ne da natsuwa. Amma duk yawanci matan da suke da irin wa'ancan kamannin, to galibi kullum tayan maka da hankali suke. Yasa wani hadisi manzo Allah ya ce in kyau ne yasa ka auri mace, to in baka yi wasa ba za ku taɓa zaman lafiya da ita ba. Saboda kullum tana ganin ma ai tafi ƙarfin ka, kaddara ce. Tana ganin kullum in ta barka ma kan ma ta bar gidanka wasu suna nema. Yasa zaka ga wani idan ya auri mace, akwai wani wanda na sani ya auri mace kyakkyawa, buzuwa yar Agadas, amma sai da ya aje mata buzaye su ma masu gadinta. Kar ka ɗauka kuɗi ake gadi, matar ake gadi. Yau masu kyawawan mata da suke nuna wa sa'a sun san barazanar da suke fuskanta in babu addini a tattare da ita. Kullum ana kai mata hari, in supermarket za ku tafi sai kana raka ta, gidanka duk sai ka sa CCTV, ba dan komai ba dan matar, me za ta yi, me za a shigo a yi a gidan da sauransu. To da haka dai shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mu auri mata ma'abuta addini, kuma ba laifi ba ne ta zama kyakkyawa kuma tana da addini, ba laifi ba ne yar masu kuɗi kuma tana da addini, ba laifi ba ne mai matsayin rayuwa kuma tana da addini. Shi addinin zai rinka control ɗin duk wa'ancan abubuwan da take da su. Ko mun kyanta in tana da addini, kyan ba zai ruɗe ta ba. Ko mun matsayin iyayenta in tana da addini, addinin zai sassaita ta yadda za ta yi wa mijinta biyayya, ba za ta yi masa ɗagawa ba. Da shine Allah ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Sai ya ce wala tunkihul mushrikina, kuma ku mu'minai kar ku aurarwa da mushrikai ƴaƴanku hatta yu'minu, har fa sai in sun yi imani. Wala abdun mu'minun, domin ku sani bawa mumini khairun min mushrikin, yafi dukkanin wani mushriki a wajen Allah, walau a'jabakum, koda ku mushrikin yana burge ku. Kafiri ne amma yana da kuɗi, kafiri ne amma wani celebrity ne, kafiri ne amma wani ɗan hamshakin mai mulki ne, to kar ka damu da ka aura masa ƴarka matuƙar kafiri ne. Ka samu bawa mai imani ka aura masa ƴarka yafi, saboda abin da Allah zai faɗa a ƙarshe. Domin shi kafiri zai ja ƴarka ne zuwa wuta, shi kuma mumini zai ja ta zuwa aljanna. Duk wannan matsayin da ka kalla a duniya ka bashi ƴar, to amma ƙarshe ƙarkon kifi za su yi daga ruwa zuwa ina? Zuwa wuta. Duk a gama rayuwar, a gama shanawar, a gama kashe kuɗin, a gama mulkin, in an mutu kuma an je lahira a shiga wuta. To ina riba a cikin wannan? Babu riba. To wannan zai nuna maka abubuwa da yawa da yaranmu mata suke na kasada, da kuma iyaye musamman marasa fahimtar addini. Yarinya sai ta je kawai ta ɗauko wani arne ta kawo gidansu ta ce shi za ta aura. Idan uban an samu shi ma wani abin nan ne, yana takamar shi wayayye ne, ɗan boko ne, a bata yanci, kawai sai kaga ya aura mata. Sai kaga shi musulmi, yarsa musulma, kuma ƙarshe sun haifi jikoki arna. In ba a yi wasa ba ita kanta yar ma mijin yayi tasiri akan ta ya mai da ita kafira. To kaga yanzu ka ƙara wa kafirci jari, ka ƙara haɓaka shirka, ka ƙara haɓaka waɗanda suke zagin Allah a duniya, kai kuma kana tutiyar kai musulmi ne. Da wannan ba ƙaramar asara ba ce. Duk wani abu da zaka ruɗu da shi ka sani aikin banza ne, ba tabbas ba ne. Abin da yake tabbas shine addini da imani. To mu lura da kyau, a farkon aya an ce wala tankihu, daga nakaha yankihu, nakaha ya aura, yankihu yana aura. Amma a nan sai aka ce wala tunkihu, kada ku aurar, shi kuma daga ankaha yunkihu. Aurarwa daban, aura daban. Aura kai kenan ka aura, amma aurarwa kai kuma ka ba wani ya aura. To duka waɗannan abubuwan guda biyu musulunci ya kula da su. Wa za ka aura kuma wa za ka aurawa? Wa za ka aura kai a kankin kanka, wa za ka aura wa kuma ƴarka ko wacce kake da iko a kanta? Da haka wanda za ka aura ka zaɓa, ka fifita imani akan komai. Haka wanda za ka aurarwa ka kula, ka fifita addini akan komai. Mutane ne guda biyu misali suka zo neman auren ƴarka, wane mai kuɗi ne amma kuma fa bai da addini, bai da tarbiyya. Wane kuma yana da rufin asiri, yana da sana'a, amma kuma yana da addini, yana da tarbiyya. To kar ka ruɗu da wancan mai kuɗin, lalle ka fifita wannan. Kamar yadda kai ma in ka je aura, to wannan abin shi zaka duba.
To sannan malamai suka ce wannan ya nuna shi namiji yana iya aure da kansa babu wakilci, ya je ya karɓi aurensa da kansa. An gane ko? Amma ita mace ba yadda za ta yi ta yi aure babu wakili, wali, ba zai yiwu ba. Duk yadda mace ta kai da wayewarta, ko ita ce shugaban ƙasar duk duniya, in ta tashi aure a mahangar musulunci bata isa ta aurar da kanta ba. Dole ne sai waliyi ya shiga ya aurar da ita. Shine ma'anar wala tunkihu, kar ku aurar. Kaga mata su ake aurarwa, amma shi namiji fa wala tankihu, kar ka aura, domin namiji shi yake da ikon kansa. Asali abin da shari'a musulunci ta sani shine namiji ya je ya karɓa aurensa da kansa, amma ba laifi ba ne in ya tura wakili. Amma ita kuma mace asali shine ta je ta aurar da ita, kuma ba wani hali da zai yi ta aurar da kanta. Malamai sukan kawo wasu ayoyi don su ƙarfafi wannan ma'ana, kamar faɗin Allah a cikin suratul nisa, fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku auri mata amma fa da izinin danginsu. Dangi ana nufin waliyi. Da kuma ayar suratul nuri, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum, wa ankihu, ku aurar da ayama, manya-manyan ƴaƴa mata da suka girma, minkum, daga cikin ku, was-salihin min ibadikum, da nagartattun bayinku. Kaga sai aka ce ku aurar da su, ba a ce su su aurar da kansu ba. To haka nan kissar Annabi Musa lokacin da zai yi aure, surikinsa da zai aura masa ‘yar sai ya ce inni uridu an unki haka, ina so ne in aura maka. Yarinya fa ita ta ga Annabi Musa ta so shi, kuma ta zo ta gaya wa babanta, amma bata aurar da kanta ba. Da babanta ya ji tana yaban Annabi Musa, ga wani bako kaza kaza mutumin kirki, sai ta ya ce je ki kira mun shi. Waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala
قالت إحداهما يا أبت استأجر.
Qalat ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin.
قال إني
Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Da haka dai aurarwa, Annabi Musa shi ya karɓa aurensa da kansa, amma ita kuwa babanta ne ya aurar da ita. To shi yasa a hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dada faɗaɗa mana bayani game da wannan, ya ce la nikaha illa bi wali, ba a aure sai da wali. Yana nufin ta ɓangaren mace, dole mace in za ta yi aure sai da waliyinta. An gane ko? Sannan a wani hadisi manzo Allah ya ce ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi idni waliha fanikahuha batil. Duk macen da ta yi aure ba da izinin waliyanta ba, to zaman daduro ake da ita, aurenta bai ba. Dole ne sai waliyinki ya sani, dole sai da izininsa. Sai dai fa in waliyin ne faɗa ya faɗa ya ƙi yadda da abin da kike so, to sai ki je kotu. Kotu kuma ita ce waliyin wanda bai da waliyi. Alƙali shi yake wa matan da suke da rigima da dangin su walicci. Shi kuma zai kira waliyan naki ya ji dalilan su da yasa ba za su aurar da ke ba. In dalilin su mai ƙarfi ne yafi naki, to alƙali zai tabbatar da abin da suka faɗa. Dole ki ba abin da waliyanki suka ce. Amma idan kin fi su hujja, wani abu ne nasu na son zuciya, to alƙali sai ya ba su dama ya ce ku je ku aurar da ita. Idan suka tubure sai ya ce to ki zo ni kuma rana kaza ga watan kaza, kai mai neman aure ka zo ka kawo min sadaki nan, sai ya aurar da ita. Was-sultanu waliyyu man la waliya lahu. Haka malamai suka ce alƙali ko shugaba shine waliyin duk wanda ba shi da waliyi, ma'ana musamman mata a wajen aure. Manzo ce la tunkihul mar'atu al mar'ata wala al mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da mace, kai mace ba ta aurar da kanta ma, ballantana ta aurar da wata. Ko gwamna ce ita a jihar, in za ta yi aure sai an mata aure, kuma bata isa ta aurar da yarta ba, bare ta aurar da watanta. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce ulaika yad'una ila nari. Abin da yasa muka fayyace muka ce ku zaɓi masu imani a wajen aure in za ku aura ko in za ku aurar, saboda su marasa imanin yad'una ila nari, suna kira ne zuwa ga wuta. To a nan ne malamai suka ce wannan ya nuna ƙarara ma'aurata suna da tasiri a junansu. Me yasa musulunci ya hana musulma ta auri kafiri? Saboda tasirin da miji yake da shi akan matarsa. Ita mace a asali ba ta da aƙida sai aƙidar mijinta. Duk aƙidar da miji yake a kai, to a kanta mace take da rayuwa. Ma'ana maza suna da tasirin juya mata cikin ƙanƙanin lokaci. To shi yasa musulunci a madadin mace musulma ta auri kafiri ya juya ta ya mai da ita kafira, sai aka ce ba a yadda ba. Amma shi musulmi yana da dama ya auri kafira, dan in ya juya ta ya mai da ita musulma, ai ita ta ci gaba. Amma wacce in aka juya ta aka mai da ita kafira fa, ta ci baya. Wannan shi yasa Allah ya ce la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahun. Mata mu'minai ba su halatta ba ga maza kafirai, su ma maza kafirai ba su halatta ba ga mata mu'minai. To shine Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nari, domin suna kira ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati, shi kuma Allah yana kira ne zuwa ga aljanna, daidai da wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Wal maghfirati, kuma Allah yana kira ne zuwa ga a samu gafara bi iznihi, da izninsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, kuma Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane dan su tintintini. Sai Allah ya ce
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da sanadi har zuwa ga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce annal Yahuda kanu idza hadatil mar'atu minhum. Yahudawa sun kasance lokacin da Annabi ya zo Madina, kun san ya zo ya tadda Yahudawa a Madina. Daman sun karanta a littafin su na At-Taura cewa annabin ƙarshen zamani zai rayu ne a Madina. To da haka a wannan lokaci duk sai suka tattaru suka tare a Madina. Manya-manyan ƙabilunsu guda uku, ƙabilar Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa. Da haka manzo Allah ya zo ya tadda su a Madina. Sun zo da nufin idan ya tabbata annabin ƙarshen zamani ne su san duk yadda za su yi su tuggun su kashe shi. Amma Allah ya tsare shi. To cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar, wanda Yahudawa suka yada a garin Madina har mutanen Madina suka ɗauka suke koyi da su, shine annal mar'ata, cewa mace idza hadat, in tana haila, lam yu'akiluha, ba sa cin abinci tare da ita. Kenan ya nuna a al'adarsu miji da mata suna cin abinci tare. To amma fa in tana al'ada sai a raba kwano, kowa ya ci kwano, kowa ya ci nasa. Walam yujami'uha fil buyuti, kuma ba sa zama tare da su a gida, su kwana tare da mace a gida tana haila su ba sa yi. Idan kana da mata tana haila, ko ka bar mata gidan ko ita ta fita ta bar maka gidan har sai ta yi tsarki sannan ta dawo. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen Madina sun ɗauki wannan al'ada su ma suna amfani da ita, amma asali daga wajen Yahudawa suka kwaikwaye ta. To shine sai sahabbai suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin yanzu sabon addini ya zo da shari'a. Da haka sai suka tambayi Annabi, shin wannan abin da Yahudawa suke yi wanda mu ma muke kwaikwayo a wajen su daidai ne? To shine sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya ba da amsa. Shine ya ce wa yas'alunaka, kuma suna maka tambaya anil mahidi, game da hukuncin mace mai haila. Kalmar mahid a nan ma'anarsa shine ha'id, mace mai haila. Domin kalmar mahid ala wazani maf'il zai iya ɗaukan ismul makani ko ismul fa'ili ko ismul ala. To da haka a nan ma'anarsa shine ha'id, mace mai haila. Domin kalmar mahid din za ta zo a nan gaba, fa atazilun nisaa fil mahidi. To mahid a gaba ba ita ce mahid ta nan ba. Mahid a nan ana nufin mace mai haila. Suna tambayar ka game da mace mai haila, shin za a iya cin abinci da ita? Shin za a iya zama gida ɗaya da ita? Shin za a iya mu'amala ta yau da gobe da ita, a taɓa jikinta, ba wai ta saduwar aure ba, dan ta miƙo maka wani abu ka karɓa, ko ka miƙa mata ita ta karɓa, hannunka ya gogi hannunta, ana iya haka? Ko kuma matarka ce ka yi tafiya ka dawo ta rungumi jikinka ta maka oyoyo kuma tana haila, ana iya haka? Wannan shine madmunin abin da tambayar ta kunsa. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su huwa adhan, shi dai jinin hailar kazanta ne. Kalmar adhan bi ma'ana qazirun wa najisun, jinin haila kazanta ne kuma najasa ne, ta yadda in ya taba tufafi ba zai yi ai sallah da shi ba, dole sai an wanke. To shine sai Allah ya ce fa'tazilun nisaa, ku dai musulmi ku nisanci mata fil mahidi, a iya lokutan haila, ko fil mahidi, a iya inda hailar take fita. Duk wannan abun guda biyu zai ɗauka, kuma a haɗa biyun shine daidai, shine tafsirin zai fita.
Ma'ana lokacin da matarka take haila ba za ka kusance ta ba kusanta ta aure, amma za ka yi kowace mu'amala da ita. Iya inda za ka nisanta a jikinta shine iya inda hailar take fita, amma ka iya taɓa hannunta, ka iya taɓa kanta, ka iya taɓa ƙafarta, ka iya taɓa bayanta. Shine Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Kusanta a nan ana nufin saduwar aure, ai wala tujami'uhunna hatta yatahurna, har sai jinin hailar ya ɗauke. Da haka idan mace tana haila, mijinta ba zai yi saduwar aure da ita ba har sai jinin hailar ta ɗauke. Kuma idan jinin hailar ta ɗauke, har sai ta yi alwala ko sai ta yi taimama in ba za ta iya wankan janaba ba, amma asali shine sai ta yi wankan janaba. Amma malamai suka ce idan ya matsu, to ba dole sai ta yi wankan janaba ba, sai ta je ta yi alwala ko kuma ta je ta yi taimama. Shine Allah ya ce fa idza tatahharna, idan bayan jinin ya ɗauke kuma sun yi wanka, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, to ku zaike musu ta inda Allah ya umarce ku, shine ta inda ake haihuwa. An gane ko? To da wannan ne malamai suka ce dolen dole ne mutum duk yadda yake kauracewa matarsa bayan ɗaukewar jinin al'ada ya sadu da ita sau ɗaya. Haka wasu malamai suka ce, amma wasu malaman suka ce a'a, umarnin a nan ba na wajabci ba ne, cewa fa idza tadahharna fa'atuhunna, suka ce umarni ne na istihbabi, umarni ne na halacci, na so, amma ba na tilas ba. Kamar faɗin Allah ne wa idza halaltum fasqadu, in kuka fita daga harama aikin haji ko umara kwa iya yin farauta, ba ana nufin dole ba, a'a, da an hana ku to amma yanzu in an gama ga wanda yake sha'awa kuma sai ya je. Da haka Allah ya ce fa idza tatahharna, idan suka gama jinin haila suka yi wanka, fa atuhunna, ku zaike musu zaikewa ta aure, ma'ana saduwar aure, min haythu amarakum Allah, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabin, yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarkaka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ayat ta sauka ya karanta wa sahabbai, sai ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi komai da matanku banda saduwar aure. Fa balaga zalika alyahud, sai wannan labari ya ishe wa yahudawan Madina. Faqalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu ayyada min amrina shay'an illa khalafana fihi. Wannan mutumin fa take takensa duk wani abu da muka gina muka kafa muka dora mutane a kansa a nan Madina, so yake sai ya zo ya caccanja a hankali. Duk abin da muka ce ayi sai ya ce a saba mana. Faja'a Usaid ibn Hudayr wa Abbad ibn Bishr, sai ga wasu sahabbai guda biyu sun zo bayan ayat ta sauka, annabi ya karanta kuma ya ce ga yadda za a yi. Ɗayan su sunansa Usaid dan Hudayr, ɗaya kuma sunansa Abbad dan Bashir dan Bishiru. Faqala, sai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innal Yahuda qalat kaza wa kaza. Yahudawa sun ji abin da ka faɗa kuma kaji kaji su ma amsar da suka bayar, sun ce duk abin da suke akai take taken ka so kake sai ka saba musu. Sai suka ce afala nujami'uhunna, to yanzu ma'aikin Allah ba ma koma mu ci gaba da saduwa da matan mu ko suna haila ba? Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana da suka faɗa kawai sai annabi ya canja fuska, alamar bai ji daɗin maganar ba. Mai ruwaya ya ce hatta zananna an qad wajada alaihima, sai da muka yi tsammanin annabi yayi fushi da waɗannan sahabban guda biyu da suka faɗi wannan magana. Bai ce musu komai ba, amma dai fuska ta nuna maganar da suka faɗa bai ji daɗin ta ba. Fa kharaja, sai suka tashi suka fita. Fastaqbalathuma hadiyatun min labanin ila rasulillah. Suna fita sai gashi an kawo manzo Allah kyauta ta nono a cikin ƙwarya. To dan ya nuna musu ba haushin su ya ji ba, fa arsala fi atharihima, sai ce abu bayan su a kira su. Da suka dawo fasaqahuma, sai ya ba su suka sha. Alamar bai ji haushi ba a karan kansu, ba da su yake ba, amma magana da suka faɗa ce ba daidai ba. Fa Arafa, sai suka gane allam yajid alaihima, manzo Allah ba haushin su yake ji ba. To da haka dai ayat tana nuna cewa idan mace tana haila bai halatta ga mijinta ba ya sadu da ita saduwar aure, amma ya halatta ya komai da ita, ya ci abinci tare da ita, ya kwanta shimfiɗa ɗaya tare da ita, ya ba ta abu ta karɓa, ta bashi ya karɓa, kai har ma waɗansu abubuwan waɗanda ba wannan ba duk ya halatta. Abin da kawai bai halatta ba shine saduwar aure. Shi yasa malamai sun kawo hadisai da dama da suke daɗa fayyace ma'anar ayar.
Me ya halatta mutum yayi idan matarsa tana haila da ita, me kuma bai halatta ba. Daga ciki Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito hadisi daga Masruq dan Ajda'a. Masruq, Allah ya kara masa yadda, ya ce na je wajen uwar mu'mine Aisha, Allah ya kara mata yadda. Da ya je ce faqala assalamu ala nabi wa ala ahlihi, sai wa Nana Aisha sallama, sai ya ce amincin Allah ya tabbata ga annabi da kuma iyalan gidansa. Idan zaka shiga gidan Nana Aisha, ita kadai ake wa irin wannan sallamar a gidanta bayan annabi ya rasu. In ka shiga baka cewa kawai assalamu alaiki, sai ka ce assalamu ala nabi wa ahlihi, saboda annabi yana kwance a ɗakinta, sai kai masa sallama, ita ma sai kai mata. Masruku ya ce sai ne mata sallama nace assalamu ala nabi wa ala ahlihi, amincin Allah ga annabi da kuma iyalinsa. Faqalat Aisha, sai Aisha tace da shi Abu Aisha, marhaban marhaban. Ta faɗa masa alkunyarsa domin yana da ƴa mai suna Aisha, ana ce masa Abu Aisha. Sai ta ce lale maraba da Abu Aisha. Fa azinu lahu fa dakala, sai aka ce ka shigo, sai ya shiga. Fa qala, sai ce inni uridu an as'alaki an shay'in wa ana astahi, na zo ne in miki tambaya akan wani abu amma kuma ina jin nauyi, ina jin kunya. Fa qala, sai Aisha ta ce da shi inna ma ana ummuka, yo ai ni uwarka ce, domin matan annabi ai uwayen mu'minai ne. Wa anta ibni, kai kuma ɗana ne, haka ɗaya ji kunya uwarsa. Faqala, sai ce da ita malin rajuli min imra'atihi wa hiya ha'id, me ya halatta mutum yayi da matarsa in tana jinin al'ada? Faqalat, sai ta ce lahu kullu shay'in illa farjaha, zai iya yin komai da ita amma banda saduwa da ita saduwar aure, ya nisanci mafitar al'ada. Shine Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi. An gane ko? A wani hadisin Aisha ta ce ni kaina mukan kwanta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a shimfiɗa guda, alhalin kuma ina haila. Kawai sai ya ce da ni in ɗaura zani na da kyau, shikenan. Nana Aisha ta ce wani lokaci ma nakan kwanta akan cinyar Annabi kuma ina haila, wani lokaci shi kuma ya kwanta akan cinyata har ya rinka karatun Qur'ani. Ta ce kai wata rana ma muna cin abinci tare, in gwaguyi kashi, in na aje kashin sai manzo Allah ya ɗauki kashin sai ya sa bakinsa a inda na gwaguya, shi ma ya gwaguya. Dan a nuna maka cewa dai mace mai haila ba kyamarta ake ba, kuma dan jikinta ya taba jikinka ba wani abu da ya faru da kai, dan yawunta ya taba jikinka wannan ba matsala ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikata duk haka tare da dukkanin matayensa, kamar yadda hadisai da yawa suka tabbatar da haka. To da haka shi yasa malaman musulunci suka yi ijma'i akan cewa ya halatta ga mutum idan matarsa tana haila yayi komai da ita amma banda saduwar aure. To da haka shi yasa al-Imam Ibn Kasir ya ce fa hadhihi al-ahadith wa ma shabahaha hujjatu man dhahaba ila annahu yahillu ma fawqa al-izari minha. Wannan hadisi da ire-irensa hujja ce ta malamai da suka tafi akan cewa ya halatta ga mutum yayi dukkanin abin da zai yi da matarsa amma fa banda saduwar aure a lokacin da take jinin al'ada. To sannan malamai suka ce idan mutum kuma ya kuskure ya sadu da matarsa tana jinin al'ada fa, wannan ya aikata babban laifi, sai ya je ta istighfari. Akwai asar daga Abdullahi dan Abbas da ya ce duk mutumin da ya sadu da matarsa tana jinin al'ada to kaffararsa shine ya sadaka da zinare ɗaya ko kuma rabin zinare. Sai wasu malamai suka ce idan jinin yana ganiyar zuba, yana jajajajensa a farko-farko, to shine zai yi sadaka da zinare. Sai ka je ka tambaya me kimar zinare, gram guda na zinare me kimarsa, nawa ne shi a naira, in an gaya maka sai ka ɗauka ka bayar. Amma idan jinin ya zo ƙarshe-ƙarshe, jansa ya ragu, to a wannan lokacin kuma idan mutum ya kuskure ya sadu da matarsa, to kafararsa shine yayi sadaka da rabin zinare. To amma wannan asar ɗin malamai suka ce ba zai zama hujja ba, domin maganar sahabi ce. Ba a tabbatar da haddi da maganar wani in ba nassi na Qur'ani ko kuma nassi na hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa jumhurin malamai sun fi tafiya akan cewa duk wanda ya haka ya aikata laifi, sai dai je ta istighfari kuma ya yawaita ayyukan alkhairi, domin innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at. Sai yasa Ibn Kasir ya ce thumma man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka shine ya sadu da matarsa alhalin tana jinin al'ada, ya ce faqad afima, yayi laifi, fa yastaghfirullah wa yatubu alaihi, ya roki Allah gafara kuma ya nemi tuba. Wa hal yalzamuhu ma'a zalika kafaratun am la, fihi qawlan.
Shin zai yi wata kafara ko ba zai yi ba? To malamai suna da maganganu guda biyu, amma magana mafi inganci shine babu wata kafara. Amma dai ya je ta yin istighfari domin ya aikata laifi ƙwarai da gaske. Irin wannan matsala tana faruwa sau da dama, to amma kuskure ne ƙwarai da gaske, lalle mu kiyaye. Jinin al'ada wani ɗauraya ce Allah Maɗaukakin sarki yake wa mata na dukkan cututtukan da ke jikinsu, ta wannan jinin suke fita, yake fita. To kaga kai kuma lokacin da cuta take fita daga jikinta, kai kuma ka tara ta shiga jikinka, kaga ka cutar da kanka. Sannan kuma kazanta ce, kuma cuta ce, da haka sai mu kiyaye. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa atazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurn fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Cewa Allah yana son masu tuba, shi kansa yayi ishara akan cewa idan hakan ta faru to tuba ita ce mafita, amma ba wata kafara ba. To sannan Allah yana son masu tsarki. Malamai suka ce tsarki shine saduwa da mace lokacin da bata jinin haila. Kenan saduwa da mace a lokacin da take jinin haila, kuma ta wajen jinin hailar ko kuma ta inda ba ta nan ake saduwa ba, wannan kazanta ne. Me yin sa bai da tsafta, ko da yana ƙanshin turare ya zama ƙazami. Sai Allah ya ce me?
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Hadisi ya tabbacin Sahih al-Bukhari daga Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda. Muhammad Sufyan Muhammad ibn al-Munkadir ya ce sami'tu Jabiran qala, na ji Jabir dan Abdullah al-Ansari yana cewa kanatil yahudu, Yahudawa sun kasance ta kulu suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja'a al-waladu ahwala. Idan mutum ya sadu da matarsa, ko da ta inda ake saduwar ya sadu da ita, amma sai ya zama ita ba ta kallon fuskarsa ba, fuska da fuska suka yi ba, ma'ana ta juya shi kuma ya zo mata ta baya, ko dai aka yi wani salo da wani yanayi na saduwa, suka ce wai wannan shi yake jawo a haifi yaro mai harara garke. Harara garke shine kaga idan mutum ya ɗan juye, yana kallon ka amma kamar ba kai yake kallo ba, ƙwayar idan ta yi can amma kuma kai yake kallo, shine da Hausa ake ce masa harara garke. Da Larabci suna ce da shi ahawal, an gane ko? Ma'ana mai juyayyen ƙwayar ido. To Yahudawa sun yaɗa wannan maganar ma a Madina cewa ai abin da yake jawowa a samu ɗa idansa ya juya alama ce ta cewa mahaifinsa da ya tashi saduwa da mahaifiyarsa a lokacin da za a samu cikinsa ba fuska da fuska suka sadu ba, ta juya shi kuma ya zo mata ta baya, duk da kuma ta wajen saduwar aka sadu. To kaga wannan jita-jitan ma ƙarya ne, shi yasa musulunci ya rusa shi. To da haka yana daga cikin abin da musulunci yake kula da shi, duk wata magana da za a tabbatar da ita kuma ta ƙarya, to musulunci sai ya zo ya gyara ta. Kuma zaka samu kowace al'umma da irin nata, amma addinin musulunci kullum yana dawo da mutane kan daidai. Kamar abin da sau da dama muka sha ji mu ma a ƙasar Hausa, sai a ce idan ka ga zabiya wai an sadu da uwarsa ne lokacin tana jinin al'ada, wai shine ake samun zabiya. Kaga wannan shi ma ƙarya ne, zai saka muna nawa mutane zato, da kaga mutum kawai kai masa aji, inda kuma ƙarya ne. Ko wasu abubuwan da zaka ga ana faɗa da sunan girmamawa ga wasu fitattun mutane wanda kuma ƙarya ne. A ce maka Nana Fatima ba ta haila, wai ce maka mace in ba ta haila lafiyar ta kalau? Duk macen da ba ta haila ba ta da lafiya. Ka ce mace ba ta haila ba lafiya ba ne, cuta ka jingina mata, ba yabanta kai ba, tauye ta kai. Da haka ƙarya ne, ba inda musulunci ya yabi wata fitaccen mace da cewa ba ta haila, ba inda musulunci ya ce in mace ba ta haila ta zama ta musamman. Bal ma abin da musulunci ya nuna, in mace ba ta haila akwai naƙasu a tare da ita. Domin in ba ta haila to ba za ta ɗauki ciki ba. Ai haila alama ce ta cewa mahaifarta lafiyayya ce, ciki zai iya shiga jikinta. Shi yasa matar Annabi Zakariya na daga cikin dalilin da yasa bata haihu ba matsalar haila da take da shi a faɗa wasu malamai. Shi yasa Allah ya ce kafin mu ba ta ɗa sai da muka gyara mata halitta. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa aslahana lahu zawjahu. Allah ce sai muka amsa masa addu'a muka gyara masa matarsa.
Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya.
Wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawjahu. Muka amsa masa addu'a muka bashi ɗa mai suna Yahya bayan mun gyara masa matarsa.
To da haka dai irin waɗannan abubuwa mu yi hattara a kansu, kamar abubuwan da ake faɗa wanda zaka ji ana ta faɗa, wanda abin mamaki su kansu wanda suke faɗa ɗin malaman su a littattafansu sun ce ƙarya ne. Magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya, waye ce maka haihuwa da kaciya daraja ce? Ƙarya ne ma, ba a yi abin ba, sannan kuma ba daraja ba ce. Ita daraja ba ta faruwa sai ga keɓantattun mutane. Idan abu ya zama ordinary, kowa yana samu, to bai zama daraja ba. Yanzu ka taɓa jin wani ya zo ya yabe ka ya ce sannu mai ido biyu? Saboda me? Saboda kowa yana da shi. Ko ba haka ba? A ce sannu mai kunne, saboda kunne is common, kowa yana da shi. Sannu mai ka, in ka ji an ce abu daraja ne, to ba mai shi sai wanda Allah ya ba. Amma ku shaida ne, hatta arna ana haifa su da kaciya, har arna, ƴaƴan arna, to kuma wannan sai ya zama daraja? Ba daraja bace ba, ba daraja bace ba. To da ka mi hattara. Amma da yawan mutane idan an zo za a gyara musu irin waɗannan abubuwan, saboda sun saba ji, sai su yi ca. Amma abu ne a sauƙi, a lafiyayyen hankali zaka iya gano abin ba daidai ba ne. Yanzu wanda ya ce Nana Fatima ba ta haila kuma ya ce wannan daraja ce, shikenan shi idan matarsa ba ta haila ba sai ya bata ba? Ai mata wani lokaci suna samun matsala, sai jinin haila ya daina zuwa. Shi din da yake faɗa haka, da matarsa za ta samu matsala ta tsallake wata ɗaya biyu bata ga jini ba, ina zai kai ta? To ka bata mana kai ma, tunda daraja ce. Sai ka ce shikenan, Allah sarki, ta gaji na Fatima kenan. Wasu abubuwa ne da common sense ya kamata ya wayar da kan mutane su fahimta, ballantana addini. To amma matsalar shine duk mutumin daman da ya ja nesa da addini, ya ja nesa da ilimin addini, to sai kaga kwakwalwarsa ma ba ta reading yadda ya kamata. Abin da ya kamata ya fahimta a sauƙaƙe, sai kaga ba zai iya fahimta ba. Me ya ja? Saboda yayi nisa da ilimin addini. Shi ilimin addini kullum shi yake saita ƙwaƙwalwa, yake daɗa wayan mata da kai, yake daɗa fito mata da abu fili. Gwargwadon yadda kake kusa da ilimin addini, gwargwadon yadda ka fi wayewa. Gwargwadon yadda kai nesa da ilimin addini, gwargwadon yadda kake zama bugidaji. Kuma ko ina ka je kai karatu a duniya, duk irin digirin da kake da shi, ko kai wane ne, ka je duk wata jami'a da zaka je a duniya, ka yi duk ilimin da zaka yi, a kira ka da suna professor, amma wallahi in baka san addini ba, sai kaga a wani wajen ba gidaje ne kai, dan ƙauye ne kwata kwata, ba gidaje ne kai, dan ƙauye ne. Da haka mi hattara, addinin mu ya zo ne dan ya wayan mana da kai, ya zo ne dan ya saita mana kwakwale, dan ya ganar da mu ga abubuwa yadda ya kamata su kasance, ba ya bar mu a ninke a cikin duhu ba. Ita kuma al'ada sau da dama ninke mu take ta jefa mu a cikin duhu. Addini shi yake zuwa ya fito da mu haske, ya wayar da mu. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce nisa'ukum harthun lakum. Yahudawa sun ce idan aka sadu da mace a juye ba ta gaba da gaba ba, to dan zai zo da warƙilallen ido, ma'ana yana da hararagaike garke. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya bashi amsa game da wannan fatawa da sahabbai suka yi masa. Da haka sai Allah ya ce nisa'ukum, matayanku, harfun lakum, gonakinku ne, ma'ana wajen da kuke shuka maniyinku ne don ku samu ƴaƴa. Domin ita gona ita ce inda ake shuka don a samu yabanya. To ita ma mace kamar gona ce, ana yi mata shuka. Shukar shine maniyin da miji yake zubawa a yayin saduwa cikin mahaifar mace, ita kuma sai ta bashi ɗa, ta ƙyanƙyashe masa ɗa. Wannan shine abin da ake nufi. Sai Allah ya ce fa'atu harasakum, ku zai kewa gonakinku, annashi'tum, ta duk yadda kuke so, ba ta duk inda kuke so ba, a'a, ta duk yadda kuke so. Akwai bambanci tsakanin ta inda kuke so da ta yadda kuke so. Nan ana magana akan style ne na saduwar aure, ba ana magana ba ne akan wajen saduwar. Wajen saduwar daman an san ina ne. Ba ma dan kada mutane su ruɗu, domin kalmar annashi'tum zaka iya fassara ta da ta inda kake so da kuma ta yadda kake so. To amma me Allah yake nufi? Ta yadda kake so, ba ta inda kake so ba. Shi yasa a gaba zai fassara fa'atu harfakum min haythu amarakum Allah. Ku wa gonakin ku ta inda Allah ya umarce ku. Inda Allah ya umarce ku shine inda ake haihuwa, ma'ana inda ake saduwa da iyali. To shine Jabiru yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da mu ma iya saduwa da matanmu ko ta gaba da gaba, ko kuma namijin ya zo ta baya, ko shi yana ƙasa ita tana sama, ko ita tana sama shi yana ƙasa, in dai ta inda ake saduwa za a yi. Shine a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa nisa'una ma na'ati minha wa ma nadar. Sahabi Bahzu dan Hakim ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga babansa da kakansa cewa matanmu me ya kamata mu yi da su, me ya kamata ba za mu yi da su ba. Kala sai annabi ya ce harfuka, ita matarka gonarka ce, i'ti harfaka annashi ita, je ka gonarka ta inda kake so. Yanzu a ce mutum ne yake da gona, in ya ga dama zai shigo ta gabas, zai shigo ta yamma, zai shigo ta kudu, zai shigo ta arewa, ko ba haka ba? In ya ga dama ma sai ya daka tsalle ya shigo ta sama. To amma dai duk ina ya shiga gona, saboda mallakarsa ce. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ghaira alla tadriba alwajha, sai dai ina gaya maka kada ka kuskura ka daki matarka a fuska ko da wani saɓani ya shiga tsakaninku. Wala tuqabbih, kuma kada ka zagi fuskarta. Larabawa yana daga cikin miyagun al'adunsu, idan za su yi wa faɗa da mutum sai su zagi fuskarsa, su tsine mata, su ce qabbaha Allahu wajha fulan, Allah ya tsine wa fuskar wane. To manzo Allah ya ce ku daina zagin fuska. Sannan ya ce wala tahjur illa fil baiti, ko da za ka kaurace wa matarka to kada ka bar mata gida gaba ɗaya in saɓani ya shiga, sai dai ka kaurace mata a iya gidan, tana wani ɗakin kana wani ɗakin, ko a ɗaki tana gado kai kana ƙasa, ko kana ƙasa ita tana saman gado. Da haka Ubangiji subhanahu wataala da wannan ayar ma sai ya rusa waccan al'ada. A wani hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ja'a Umar Ibn al-Khattab ila Rasulillah, Sayyidina Umar dan Khattab ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullah, sai Umar ya ce ya ma'aikin Allah, halaktu, na halaka. Qala, sai manzo Allah ya ce mallazi ahalakaka, menene ya halakar da kai din ya Umar? Qala, sai Sayyidina Umar ya ce hawwaltu rahli al-bariha, jiya na juya gidana, ma'ana na sadu da matata amma ba gaba da gaba haka ba, an gane ko? Qala, mai ruwaya ya ce falam yarudda alaihi shay'an, manzo Allah bai amsa masa da komai ba sai ya shiru. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya, to daga baya sai Allah ya yi wahayin wannan aya dan ba da amsa, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Sai manzo Allah ya ce da shi aqbil wa adbir, kana da dama ka sadu da matarka kuna masu kallon juna da ita, wa adbir, ko kuma ita ta juya kai ka zo ta baya. Sai ce wattaqid dubra wal haida, amma ka kiyayi saduwa da ita ta baya, ma'ana ta wajen da ba inda ɗa yake fita ba, wal haida, kuma ka kiyayi saduwa da ita a lokacin da take jinin al'ada. To da haka wannan shine abin da duk malaman musulunci suka tafi akai. Akwai ruwayoyi da ake jingina wa Imam Malik dan Anas kan cewa wai ya ce ya halatta mutum ya sadu da mace ta duburarta. To amma wannan ruwayoyin ƙarya ne, ba su inganta ga Imam Malik dan Anas ba, Allah ya ƙara masa yadda. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa yin hakan baya halatta. Abin da yake tabbatacce shine mutum zai iya saduwa da matarsa ta dukkan yanayin saduwa, ko a tsaye ko a zaune ko a kaikaice, amma fa a tabbatar da cewa an sadu da ita ne ta inda ɗa yake fita. Shine Allah yake fa'atu harsakum annashitum. Sannan ya ce wa qaddimu li anfusikum, kuma ku yi wa kanku da kanku shimfiɗa, ku yi wa kanku da kanku gabatarwa. Malamai suka ce wannan yana nuna bai halatta ba miji ya zo ya faɗa wa matarsa da saduwa ba tare da yayi wani wasa da ita ba. Kalmar wa qaddimu li anfusikum, Ubangiji subhanahu wataala ya baka wuka da nama ne a hannunka, kai wa kanka da kanka, ba sai an ce ka fara kaza ka fara kaza ba. Domin Allah madaukakin sarki yana da kunya kuma yana da karamci, baya fito ya faɗi alaƙar mace da namiji ƙarar a Qur'ani, sai dai ya sakaya. Wani wajen sai ya ce aula mastumun nisa, ko kuka shafi jikin mata, ba ana nufin shafa haka ba, ana nufin saduwa. Ko ya ce falan mata gashaha, yayin da ya lulluɓe ta, ba ana nufin ka lulluɓe ta da mayafi ba, ana nufin saduwa. To haka nan sai aka ce faqaddimu li anfusikum. Sannan malaman musulunci suka ce shi ɗan adam ba a koya masa yaya zai yi jima'i, saboda asali a cikin halittarsa Allah ya halicce shi da wannan. Shi yasa duk wanda suka zo suka ce za su kawo wani menene sex education ko makamancin haka a makarantu, ɓata mutane kawai suke so su yi, fitsara ce. Domin yanzu suka ce da za ka haifi ɗa namiji, tun da aka haife shi bai taɓa ganin ƴa mace ba, a je a raine shi a wani waje shi kaɗai har ya balaga, kuma a haifi ƴa mace tun da aka haife ta bata taɓa ganin ɗa namiji ba, a je a raine ta a wani waje ita kaɗai bata taɓa ganin namiji ba har ta balaga. Ranar da ka zo ka haɗa su, sun san abin da zai gudana tsakaninsu, ba sai ka gaya musu ba. Da haka lokacin da ka zo ka ce za ka koya wa ɗa namiji saduwa da mace ko wasu, ma'ana za ka fitsarantar da shi, za ka koya masa rashin tarbiyya.
Amma ba wai za ka wayar masa da kai ba, in dai ta wannan fuskar ne kansa a waye Allah ya halicce shi. Domin ka tambaya namijin farko da macen farko, waye koya musu ilimin saduwa? Wanda ya koya musu. To shi yasa Allah da zai gaya mana wasa da iyali kafin saduwa sai ce wa qaddimu li anfusikum, ku yi wa kanku da kanku, ku yi wa kanku da kanku gabatarwa. Ma'ana ba sai an gabatar maka ba, a cikin ɗabi'arka Allah ya san me za ka yi. To wannan shine ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlihi, idan da a ce ɗayan ku lokacin da yake so ya sadu da matarsa, ƙala zai ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Allah ka nisanta mu daga shaytan kuma ka nesanta abin da zaka azurta mu da shi daga shaytan. Manzo Allah ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma walad. To idan mutum yayi wannan addu'a, in Allah ya kaddara a wannan saduwar matarsa za ta samu ciki, lam yadurruhu ash-shaytanu abadan, dan da za a haifa shaytan ba zai taba tasiri a kansa ba. Da haka wannan kulawa ce da addinin musulunci ya bawa ƴaƴa tun ba a samu cikin su ba. Kaga shi bature sai an samu ciki sannan yake fara cewa aje ayi gwaji, aje ayi kaza, aje ayi kaza, ayi rigakafi. Shi musulunci tun ba a samu cikin ba ake rigakafi. Ga rigakafin da zai tsare maka ɗanka daga shaye-shaye, zai tsare wa ɗanka daga ta'addanci, shine lokacin da zaka sadu da mahaifiyar tun babu cikin kai wannan addu'a. Shi yasa malamai suka ce wannan addu'ar ita ma tana daga cikin yi wa kai da kai shimfiɗa kafin a kai ga saduwa. Kuma ba sai namiji ne kaɗai zai ba, ita ma matar a koya mata Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Sai Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.